Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ali baitihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da warhaka, barkanmu da sake ɗauko a cikin wannan shirin na Baitul Zahra, wanda yake zuwa muku daga nan tashar Alwilaya TV Hausa a waɗannan kwanaki na juyayi, wato na juyayin shahada Sayyida Zahra salamullahi alaiha. A tare da ni a cikin shirin, kamar yadda aka saba gani, Sheikh Ammar Almaki. Mala, assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon masu girma, da fatan za a gyara zama a kasance tare mu a cikin shirin don amfanin mu gaba ɗaya. Akramakallahu, bismillah.
طيب إن شاء الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har yanzu dai muna kan
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
bayyana falalar wannan gida ɗin da darajarsa da makaminsa a musulunci. Mun fara mun ce to, Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi umarni, ya yi ishara ga cewa wannan gida ɗin ya daga cikin gidajen da Allah ya ɗaga su. Fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismu. Ya ce Allah ya ce a darajanta wannan gida ɗin, a ɗaga wannan gida ɗin. Shi ya ɗaga shi ba don wani abu ba sai don ambaci Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan gida ɗin. Muka ce abin da yake mubadara a zihniyar mutane cewa wannan gida ɗin, wannan abin da ake nufi da wannan gida ɗin shine masallatai. Fi buyutin, wa'annan gidajen da ake nufi, ana nufin masallaci ne. Masallatai haka su ne inda ake ambaton Allah da sauransu. Duk da akwai tafsirin da ya nuna cewa shi wannan daga wannan gida ɗin iya nufin gidan Az-Zahra salamullahi alaiha, saboda akwai lokacin da manzon Allah, lokacin da wannan aya ta sauko su, sai wani sahabi sai tashi daga cikin sahabban manzon Allah, da aka ce gidajen da Allah ya ce a ɗaga su a mutunta su, wanda a cikinsu akwai mutanen da suke ambaton Allah, a cikinsu akwai mutanen da suke son yin ɗahara. Ya rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, sauransu, sauransu. Har aka nuna cewa a wata ayar kuma aka nuna rijalun
fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu.
Yuhibbuna an yatatahharu, fiha rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Mutane ne wanda suna son tsarki, tsarkaka ne, kuma tsarki zai ɗaukan ma'ana tsarki na wannan maddi ɗin, kuma zai ɗaukan tsarki ma'anawi. To mutane wanda suke son tsarki, shi kuma tsarki maddi ma da ƙarshen sa zai zama to tsarki ne ma'anawi. Tunda in kai alwala da zahirin maddi ne, amma ruhin ka ce take samun wannan tsarki ɗin, take zama to tsarkaka tahira. Ko ba ka ba, tunda ai shi at-tahara min al-hadath wa min al-khabath ne. Ko ba haka ba? To sun ma akwai kuma taharatun nafs. To duk wasu ibadu ƙarshen su, natijar su shine taharar ruhi. Yasa mutum ake so ya zauna a cikin alwala, nurun ala nur, don kullum ya zamanto yana cikin wannan haske ɗin. Hasken ruhi ne. Mutanen da suke son yawan ɗahara, idan su zauna a cikin ɗaharar ruhi ne. Zamanta su iya yin sallah, za su iya karanta Alƙur'ani da sauransu. Kuma dama shi ɗahara ma wata sharaɗi ne ma ta fahimtar wannan koyarwa ta addini ɗin. Tunda wannan Alƙur'ani Allah ya nuna cewa la yamassuhu illal Mutahharun.
mutahharun.
Inna Allah yuhibbul Mutatahhirin.
mutatahhirin.
Allah iya son masu yin tsarki, masu tsarkaka. Allah yana son su. Kaga abin da Allah yake so ne ɗahara da tsafta. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. To sai nuna cewa wannan gidan duk ya cika wannan siffofin: siffar imani, siffar ɗahara, siffar tsafta, tsafta ta kowace fanni, ta ruhi. Duk wannan gidaje ɗin wanda suke cikin su haka suke. Sai ya nuna cewa wannan sahabin sai tashi sai ke cewa manzo Allah, to wannan gida ɗin, sai ya nuna gidan Az-Zahra, gidan Imam Ali. Sai ce wannan gida ɗin iya daga cikin wannan gidajen, fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismu. Sai manzo Allah sai ce wannan iya daga cikin wannan kolin su. Hal hadha albaytu minha?
Sai ce huwa min a'laha. Wannan gidan yana daga cikin na ƙoli. Ba wai daga cikin gidajen yake. To a cikin gidajen ma shine na ƙoli, shine samfur ɗan taka farko.
Shine mai daraja ta farko. Yana daga cikin masu daraja na farko farko.
Yawwa, duk sauran gidaje za su biyo bayan wannan gidan ne. Kuma wannan shine wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Liya'buduni.
To wannan gida din shine fihi rijalun la tulhihim tijaratun wala lahwun an dhikrillah, an al-ibada kenan, an al-ibada, an dhikrillah.
Wala bai'un an dhikrillah.
Ba sa ba abin da yake sa samu gafala da sha'afa akan ibada, akan zikirin Allah. Kuma a ibada ta ƙoli, wace ce ibada ta ƙoli ta ƙarshe? Wala zikrullahi
Akbar.
ba ibada ta ɗara zikirin Allah. Duk wata koyarwa da wata tambihi da Allah yake yi, iyaye ne da wala'alla mutane za su manto, za su ambace shi, za su sa shi cikin zikirinsu. Saboda Allah ya ce duk bawan da ya ambace ni sai na ambace shi. Duk bawan da ya ambace ni sai na ambace shi. Shi ya ga a wurin da ya ambace shi, ya ambace ni a duniya, ya gani kuma wane ne na ambace shi. Allah ne fa.
Ƙwarai.
So wannan gida ɗin sai zama iya da ma'anar albaitul kamil cikin gida, wanda baitul kamil kuma zama shine sumfur da ya kamata mu yi koyi da shi. Wannan mu muka yi istinbatin haka, za mu ce za mu iya yin istinbatin haka, amma gaskiya ma ba istinbati ba ne ba, ma nassi ne, ba ganowa ba ne ba, ba fahimtar mu ce ba. A'a, nassi ne ma, nassi ne ma cewa wannan gidan shi wannan daraja da ke da ita, kuma ana so shi ne samfur na gida na imani. Duk wani gida da zan to za a gina shi akan imani, to wannan kuma kamata ya aslan ma Allah ya duniyan ne don ma mutane su zama masu imani ne, don mutane gidajen su zama to mahallin imani ne.
Ƙwarai.
Shine wa ma khalaqtul jinna wal insa, hatta aljanu wal insa illa liya'budun.
Ƙwarai.
Duk ma na yi wannan halittar ne saboda abota mu. So, gida kuma shine mahallin farko na samun tarbiyya.
Ƙwarai.
To cikin gida a mizanin Allah subhanahu wa ta'ala kuma shine mizanul haqq wal wujud wal waqi', shine gidajen mu su zama haka. Gurgudan kyawun gidajen mu, gurgudan koyansu da wannan gidan. Wannan su ne samfur din. Wannan gidan shine samfur, shine qudwa, shine namuzaj al amthal,
Ƙwarai.
samfur na koli. Saboda haka wannan gida din ba kawai gida ne da muna yanzu faɗin falalarsa ne ba, muna faɗin mahallinsa ne a koyarwar addini. Kuma Allah ya riga ya bayyana wannan mahalli ɗin, ya bayyana sifar wannan gidan, ya bayyana irin ayyukan wannan gidan. Kuma irinsu ana so mu yi koyi da su ne. Kuma an wajabta mana san wannan gidan, an wajabta mana koyi da wannan gidan, an hana mu, an ja mana kunne akan muzanta wannan gidan ko kuma ƙiyayya da shi.
Ƙwarai.
Shiryar mu tana ga wannan gida ɗin, ɓatan mu yana ga barin wannan gida ɗin. So wannan gida ɗin ba gidan da kawai za mu ce gida ne iya da falala, iya da makami, shi kenan tsallake a wuce wannan wurin ba. A'a, ba haka yake ba.
Wato kawai mutum ya ce ka wannan gidan yana da falala.
Iya da falala,
In mutum ya ga dama ya ce to ya bi su, in kuma bai ga dama ba dai ya ce dai yana da falala shi ke.
shi kenan ya bi maka dawo shi kenan. Ai shi da falala, yawa shi dai yana da falala. So wasu ma'anar falala haka a wurin su take. A ce wani iya da falala, to shi kenan iya da falala. To ni me nawa a ciki? A saboda ka san yana da falala, kada ka zage shi, kada ka mulakanta shi, kada ka kaza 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 kaza.
Ito to masha Allah, ni dai har yanzu ban ga wata tawa ta ƙaru a nan wurin ba. Amma a nan wurin sai a ce wannan gidan iya da falala, iya da daraja, iya da muƙami, iya da kaza, iya kaza. Sai ce eh, abin da ake buƙata da kasancewa yana da falala din, yana da muƙami, shine kai biyayya. A nan akwai amur ne wujubi ta'alluqi akan wannan gida din. Wannan gidan iya da falala, falalarsa ba abin kawai a faɗa ba a more ba ne ba, a'a. Falalarsa tana nufin shine samfur ɗin da ake buƙata ku koyi da shi, shine samfur ɗin da aka wajabta muku yi masa biyayya da masa da'a. La as'alukum alaihim ajran illa al-mawaddata fil qurba, wannan shine ma'anarsa. Gida ne wajibut ta'a. Abinda wasu ba su sani ba. Wani sai ce mu ai muna son Ahlul Baiti, yanda ku kuke da abar kuna son Ahlul Baiti, mu muna son Ahlul Baiti. Sai in ce ka san ko me ma'anar son Ahlul Baiti? Menene son gidan Az-Zahra salamullah alaiha? So ne haka nan bila muta'allaq. So da ake nufi na Ahlul Baiti shine ana musu so ne saboda su bin su farilla ne. Ka fahimci wannan? Za ka iya da'awar so, kai ma ka ce kai ma kana so, mu mun ce muna son gidan, kai ma ka ce kana son gidan, kai ma ka ce kana so. Amma ma'anar son a wurinka menene? Kawai ƙauna a zuci, ina ƙaunar ka ya Rasulallahi, shikenan kai kiɗan ka tafiyar ka. Haka ne ko? A'a. San manzon Allah yana nufin masa da'a ne, wujubat ta'a ne, dole ne, wajibi ne. In ka ce kana son manzon Allah, sansa yana nufin wujubin masa biyayya.
Wato wajabcin yi masa biyayya.
Yawwa. In kun haka Qur'ani ya koyar.
Haka Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam.
In kuntum tuhibbuna Allah, ko?
Fattabi'u.
In kuntum tuhibbuna Allah to fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kuna so Allah ya so ku, shine hanyar kaɗai da za ku bi ta wannan hanyar da kaɗai wanda babu ita, babu wata banda ita, wanda za ku bi ta Allah ya so ku, shine ku so ni. Ni kuma ba za yi ku yi, ba za yi ku yi, ba yi ku yi su ku so ni din ba cikakken son da ya kamata ba, sai kun so iyalan gidana. Sharaɗin ni ma so na daga bayana shine son iyalin gidana, shine imtidadin wannan son nawa. Kenan in ba ku so iyalin gidana ba, Allah ba zai so ku ba. Shine ai.
Tunda san farko bai haƙaƙa ba.
Shine yawa, shine salibar wannan ko?
Ƙwarai.
Shine naqidin wannan. Naqidin wannan rashin so din shine Allah bai so ku ba.
Ƙwarai.
Ni kuma so na rataya shi akan son iyalan gidana. Shi za su cika wannan ma'anar safina ta su. In kuma ba ku so su ba, to ba ku so ni ba. In kuma ba ku so ni ba, to ba ku so Allah ba. In kuma ba ku so Allah ba, magana tsira. Wannan shi tartibin abu. Saboda ana ya sa a so su ne saboda su muftarad ta'a ne, su muftaradina ta'a. In jam'in su za mu faɗa. Son su wajibi ne, son su yana nufin da'a su wajiba ce. Kai kuma kana musu wannan son na cewa son su yana nufin biyayya su ne, yana nufin wajabcin biyayya su ne, bin su a me?
Ƙwarai.
A koyarwar addini. Meye dalilin haka? Wani malami mai tafsiri da yake cewa zan kawo shahidin, ya kawo fiye ma'anar magana, sai yake cewa da an bari ko kuma da an samu dama wannan hadisai ɗin na manzon Allah akan Ahlul Bait da sun samu wanzuwa, sun samu isowa wurin mutane, da ya ce za a samu a cikinsu, za a samu a cikinsu cewa Sayyida Zahra salamullah alaiha, ya ku musulmi, Ku ɗauki dukkan ma'alimin addinin ku daga Az-Zahra salamullahi alaiha. Da za a samu, da ba za a samu manzon Allah ya faɗa cewa ya ku mutane, ya ku musulmi, ya ku mumini, ku ɗauki dukkan addininku daga wajen Az-Zahra salamullahi alaiha. Ba ku ɗauki rabin addininku ba, ku ɗauki dukkan addininku daga Az-Zahra. Wannan wani malami ne kuma ahlus sunna ne. Yawa kada ma mutane su tsaya su min kabli da badi. Kuma zan kawo mahallin shahid. Ka kenan wannan gida ɗin son da aka rataya a kansa ba so ne hakan nan wanda ba shi da misdaƙi ba. Misdaƙinsa da nuna cewa wannan shine so ɗin shine biyayya ga ɗa'a ga wannan gida ɗin. A wacce koyarwar? A koyarwar addini. Tun daga wani malami shi ya gano haka. Ya ce da za a samu hadisin da yake cewa ku ɗauki duka addininku. Duka ga duk koyarwar addini yadda ake ɗaukanta daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, hakan nan za a iya ɗaukanta daga Yassa Sayyida salamullahi alaiha, Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Saboda me? Saboda koyarwar wannan addinin daga wurin mahaifinta ta ɗauke shi.
Ai malam.
Kuma ma ba ma ta tsaya a nan ba, gaskiya ma ta ma koyar ɗin.
To ai malam shine zan ce ai ko wannan huɗubar da kuke karanta mana, wacce kuka karanta mana wani ɓangare daga cikinta, Kaga ai idan muka duba iya abin da aka karanta ɗin zuwa yanzu, za mu ga cewa an samu tauhidi, an samu ikhlasi, an samu ibadu.
Da jikinta. An samu ibadu, an samu falsafar ibada.
To kaga malam ai to yanzu me ya rage?
Ahkamut tashri', an samu ilalut tashri', hatta sababin da yasa aka shar'anta wannan kaza ne, sababin da yasa aka shar'anta wannan. Kuma an sani a cikin riwayoyi shahararru, hatta a wurin riwayatul amma, an samu cewa ita gidanta makaranta ce, saboda an santa da koyar da matan Ansar. Matan Ansar duk tambayar da suke da ita akan addini ko abu da suke ciki na koyarwa, wurinta suke zuwa. Duk abin da shafi ahkam na mata da shauransu, wurinta suke zuwa suna koya.
Kaga ai ga babban misali wacce take mata hidima, Fidda.
Wanda zama bata magana sai da Qur'ani.
Inda ta zama sai da kaga ai abin ba na wasa bane.
To matan Ansar wurin neman karatun fiqhunsu, wurin fiqhunsu shine gidan Sayyida Zahra. Nan suke zuwa su tambaya su yi wannan. Shi sa lokacin mata da ta nemi, da ta tashi neman hakkin Amirul Mu'minin, ai ba wajen mazajen ta ba, gidajen wannan matan ta riƙa bi, saboda sun san ita wace ce. So mu koma har yanzu dai kan wannan koyarwar, mu koma dai mu ɗebi wannan zumar again ta koyarwar falsafatul ibadat. Ciki cewa to Allah ya sanya muku, ya wajabta muku na ɗaya sallah akan maganar akan ibadat kenan. Take cewa sallah tazkiyatan lakum anil kibr, was-salatu kuma was-salatu tazkiyatan, was-salatu tanzihan lakum anil kibr. Allah ya faralta muku sallah ne saboda a tsabtace ku daga girman kai. Tanzih shi na tsabtace ka daga girman kai, saboda mutum haƙiƙatan innal insana la yatgha
an ra'ahu istaghna.
An ra'ahu istaghna. Haka a can muka ce fassara a'a marawaci ne kaza kaza, ayoyi sun faɗa, a Allah ma gashi ya fita ƙarar ya faɗa. Mutum yana jin cewa shi ba shi da buƙatar kowa, ta abin da zai biyo baya girman kai ne. Ba kaɗai can marawaci ba ne ba, ko a wajen abin da shafi zakka, uhdatul anfus ash-shuh, khuliqa al-insanu halu'a, ko haka ba? Wannan duka wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, duk wannan ba su. Middin mutum ya zamanto ba shi da buƙata, da zai haƙura kawai ba shi da buƙata ne rayuwarsa, to da sauƙi. Amma abin da ke biyowa rashin jin cewa ba shi da buƙata, kawai zai girman kai ne.
Kenan Allah ya nuna ma kana da buƙatarsa, kuma ya nuna maka saboda kana buƙatarsa kana buƙatar ibadarsa, kana buƙatar ibadarsa ta hanyar sallah kenan da sauran ibadu. Kana buƙatar sallah don me? Duka saboda gudun in ka ji baka da buƙata, girman kai zai shige ka. Kuma mahallin ka ne kai girman kai, wanda wanzuwarka tana hannun Allah. Waye qayyumun akan ka?
Allah ta.
Waye la ta'khudhuhu sinatun wala nawm? Ba lahazar da baka da buƙatar Allah a cikinta. Duk lahazar da ya ɗage inayarsa daga kanka, ka zama babu kai. Bisa ko gingidi baya yi. Dole wannan lantarkin rayuwa ɗin ya zubo daga wurinsa sannan kai ka zama to kana raye. Kamar wannan gulub ɗin ne, baya ci gaba da kunna mana haske sai lantarki yana zubo masa. Duk da daidai seconds ko ƙasa da haka zai yanke wannan lantarkin ta wannan wutar da
Za ta ɗauke.
za ta ɗauke.
Wato haka falalar Allah take akan bayinsa.
Haka falalar Allah take zubowa akan mu.
In ta yanke na sakan ɗaya, za a nemi mutum a neme shi a rasa.
To babu mu. Babu.
Allahu akbar kabira.
Dole wannan falalar ta ci gaba da zubowa. To da ka jahilci wannan sai kamar kai kanka. Tunda baka da buƙata, ba yunwa, ba shirwa, ba cuta, ba mutuwa, ba haja hutu, ba gajiya. Mutum me zai ganin kaza? A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Kaga kai tsaye zai tafi can. Kai tsaye zai ɗauki san ransa ya mai da shi ne Allahnsa. Saboda haka sai ce to Allah ya faranta muku sallah ne saboda a kawar da ku daga wannan illar ta girman kai. In ta same ka to matsala ta samu, za ka manta kai wane ne. Nasullaha fa ansahum anfusahum.
Anfusa.
Duk mutumin da ya manta Allah to ko zai manta kanshi. Ita kuma sallah mai take yi?
Tana tsarkake mu daga girman kai.
Aha, takan samu ba za mu manta Allah ba. A samu cikin zikirin Allah ne ai sallah din. Sallah za ta zaka kana tuna waye Allah, me girman Allah. Durƙusawa ka da shauransu da ruku'inka da sajjadarka, wani iya nufin risanawarka a gaban Allah. Tasliminka, tawaru'inka, kai ƙasa, ka yadda kai bawa ne. Wannan shine kawai zai guje ka da girman kai. To wannan ita ce falsafar sallah, wannan ita ce hikmar sallah. Wanda bai sani ba, Zahra as-Sahra salamullah ta koya mana, ta ce ta faɗa mana ga dalilin me ma'anar sallah. A ina ka samu wannan koyarwar? Kana da ita? To Az-Zahra ta koya maka. Wasalatu tanzihan lakum anil kibr wa zakata tazkiyatan lin nafsi. Ita kuma zakka saboda ta tsarkake zuciyarka ne.
Mun san Innan nafsa kuma.
Wannan riganar rawar da muka faɗa. La'ammaratun bisu wa uhdirat al-anfus ash-shuh khuliqa al-insanu halu'a tuhibbuna al-mala hubban jamma. Kaza gashi nan gashi. Duk abu na mako da rowa tana. Hatta wailul mutaffifin alladhina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Kawai shi da macuta, cutarwa. Duk saboda me? Saboda mako da Allah ya mutum da shi, kwaɗayi da Allah ya wa mutum, san kai da Allah ya wa mutum, kwaɗayi, tama. Amma sai ta ce to wannan zakka ɗin an muku ita ne saboda wanke zuciyanku daga wannan mako ɗin. Zakatul nafs wa nama'an fil rizq. Kuma ba akwai wata hikima ma a ɓoye ba santa ba. Duk lokacin da kuka yi zakka dukiyarku takan ƙaru.
To.
Wata hanyar ƙaruwar
Dukiya ce.
dukiya ce yin zakka. Wa nama'an lirrizq zai ƙarar da wannan arzikin naka, zai ƙara shi. Duk lokacin da kai zakka arzikinka Allah zai ƙara shi. Ma naqasa malun min sadaqa, haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam annabawi mashhur.
Kuma
dukiya ba ta ragewa dan an yi sadaka daga cikinta.
Kuma Al'umma za su zama shaida gaba ɗaya cewa mutanen da suka shahara suna fitar da zakka a cikin dukiyoyinsu, za a ga cewa kullum shekara suna fitarwa.
Wanda suke yin kyauta kai ko ba zakka ba, kyauta wannan normal kyauta da suke yi. Wannan kamar wani sirru ne, kamar wani sirru ne Az-Zahra salamullah alaiha ta ɗan sako mana shi. In ba ka so dukiyarka ta ƙare, yauwa, in ba ka so kuɗinka ya salwance, ka yi zakka. Allah ne ya ɗauki wannan nauyin, ya ɗauki, ya yi wannan alƙawarin cewa duk mutumin da ke fitar da sadaka daga kuɗinsa, kuɗinsa baya ƙarewa. Akwai akwatin adanawa da ya wuce wannan? In dai kana so kuɗinka Allah ya adana maka su, ka yi zakka, yi sadaka. Ka yi zakka. Sirru ne Allah da ka gwada. Sirru ne ka gwada. In ka yi zakka, ka yi sadaka, kuɗinka za su ƙare, za su rage. Wannan sirru ne gashi a fili, a falali, ba wani ɓoye-ɓoye, gashi an baka sirru, ka je ka ɗabbaka ka gani. To don wannan faɗin ne. Wa zakatu tazkiyatan lin nafs, na ɗaya ranka za ta tsarkaka, wa nama'an fil rizqi, was siyama tathbitan lil ikhlas. Azumi kwa kokkofa ikhlasi yake, zaunar da ikhlasi yake.
Na'am.
Inda Allah.
To malam, ina ganin dai wato muna sauraron waɗannan kalamai na Sayyida Zahra masu matuƙar wato hawa sawa mutum ya yi farin ciki da jin daɗi.
Salamullahi alaiha.
To amma dai ina ga za mu dakatar da ku, za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Insha Allah.
Idan muka dawo insha Allah sai za mu ɗaura inda muka tsaya.
Insha Allah.
Masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allah za mu ɗaura inda muka tsaya. Ku dakace. Ga hutun takaitaccen lokaci inda muke tare da ku daga nan tashar Alwilaya TV Hausa a cikin shirinmu na gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, da fatan za a gyara zama sai ya zama a ci gaba da kasancewa da mu. To akramakallahu, ina ganin zai kyau mu ɗora inda muka dakatar da ku kafin hutun takaitaccen lokaci.
Insha Allah. Na'am. Insha Allah. Mun zo akan zakka ne, inda ita Sayyida Zahra salamullahi take faɗin hikmar zakka da falsafar zakka da abin da suke ce masa illatar zakat, yani sababin zakka. Ita zakka a washe abu na farko dai takan tsarkaka zutukan ku ne daga wannan ɗabi'ar ta mako da rowa da bukhul, shine makoko. Sannan kuma na wani ma'an fil rizq, kuma takan ƙara dukiyarku. Ita zakka takan ƙara dukiya, takan sa dukiya ta bunƙasa ta ƙaru. Duk wanda ke sa dukiyarsa ta ƙaru ya zakka, ya sadaka. Wasiyama tathbitan lil ikhlas, shi kuma azumi in kana da ikhlasi kamar abu ne wanda yake ba a ɗaure ba, zai iya kuɓuta a kowane lokaci. Kamar raƙumi ne, zai iya kuɓuta daga akalarsa,
A neme shi a rasa.
Neme shi a rasa. So su imani iya da irin wannan rashin sabati ɗin. Imanin wani lokaci za ka neme shi ka rasa shi. Jiya kana da shi, wa billahi lazi na'am sahi, wallahi kana da shi, amma za ka iya wayan gari ka tashi ga babu shi.
Saboda ba ka sama masa gurin ɗauri ba.
Aha, ba ka sama masa gofar mai ƙarfi da ka ɗaure shi a ita ba. Sai to ga sirrinsa, ga gofar da za ka iya turje shi, yawa tike shi ya tafiya.
Turke shi.
Mai ce wannan ta ce azumi. Duk mutumin da yake sai ya tabbatar da imaninsa, ya kofe imaninsa, ya zaunar da shi, to ya yi azumi. Azumi aikin da yake shine yana zaunar da imani.
Wanda a bayanai malamai sun sha bayanai abin da ya shafi azumi cewa ibada ce wacce take A ɓoye.
A ɓoye.
Ba kamar sallah ba ne da mutum zai zo ya kabbara kowa yana kallon sa.
A ganka kana yi a ce wani yana sallah, wani gaskiya baya zuwa sallah, kullum muna sallah ce ba maganin sa.
Ƙila ma yayi sallah a jam'i Ko kuma ko bai a jam'in ba ma yayi a cikin mutane da ana ganin sa yayi, amma azumi ba wanda ya sani.
Ba wanda ya sani. Da kai sai Allah.
Tunda mutum zai iya zuwa ya ci abincinsa ya zo ya ce na azumi ya mursisi kuma ba wanda ya sai ce.
Fali kuma ba wanda ya sani.
Allah.
Amma in yana azumi to shi don kansa kawai yake.
Wannan shi da Allah ne.
Eh, tsakaninsa daga shi sai Allah kawai. Zai ƙi yin duk abin da zai ɓata mishi azuminsa. Da an ce wani ga da Allah ga wani ɗan dabino kaza kaza, shi da baka sani ba kai sai ce maka da Allah azumi nake.
Ƙwarai.
Ba ka ne ba. Wani ga ɗan wani abu haka da Allah wannan mutumin basar kawai bai sani ba, ƙara masa kuɗin. Ƙarya ga Allah ga manzo ɓata azumi take. Ƙarya ma haka kuma wanda za ka iya yin ta ba wanda ya ce wani abu. Amma sai mu kame. Ba za mu yi ba. Ba mun ce ƙarya ba ne ba, amma ihtiyat ne, tsoron kada mu dangantawa manzon Allah wani abu da lalle bai faɗi shi ba.
Ihtiyati.
Tunda ai zanni ce ta riwaya ɗin. Shikenan sai mu kame. Saboda haka wannan azumi in kana son abin da zai tabbatar maka da imaninka to kai azumi. Azumi falsafarsa shine tabbatar da imani yake. Banda maganar lafiyar jikinka da sauransu duk wannan ba su gefe.
Wannan wata riba ƙafa ce daban.
Yawa dai baka fice daban.
Abin da ya shafi maddiya ne, ma'anawiya ɗin.
Yawa. Falsafar azumi, hikmar azumi tabbatar da imani. Wal hajju tashyidan lid-din. Shi kuma aikin haji fa sai da ta ce aikin haji shine gina addini. Tashyid, ka san tashyid gini ne. Wato a zamar da addini ya zama wani gini mai ƙarfi tsayayye kamamme. Haji, aikin haji gina addini ne.
Kuma ai za mu iya fahimtar haka idan lokacin aikin hajji yayi. Wanda ma bai je ba yana kallon yadda ake gudanar da aikin hajji zai ga yana jin daɗi a matsayinsa na musulmi. Saboda ana yin wani aiki da ya haɗa al'umman musulmin duniya gaba ɗaya a wuri ɗaya.
Kai ɗan ka zo ka ɗauka musulmi wasu ƙabilar ka ce ko wasu danginka ne ko familin ka ko ƙungiyar ka ne da sauransu, sai ka zo ka ga cewa ummar halittar Allah subhanahu wa ta'ala ga su nan da ƙasashe daban-daban, da ƙabilu daban-daban, daga kala daban-daban, da ko'ina.
Ko 'yan ƙungiyarka ne ko
An zo muhalli ɗaya saboda amsa kira ɗaya, kuma an yi shiga iri ɗaya.
ƙwarai.
An zo muhalli ɗaya. Allah sai ce daga cikin wannan falsafar hajji da akwai liyashhadu manafi'a lahum.
Ƙwarai.
Na ɗaya akwai zikirin Allah a ciki, akwai ambaton Allah, akwai wahda, akwai cewa ku al'umma ɗaya ce, ba bambanci tsakaninku, dukan ku kyalle biyu kawai kuka ɗaura ku zo nan wurin.
Ƙwarai.
Kuka baro wata uwa duniya can ƙasashen ku zo har nan saboda bin umarnin Ubangiji. Kuka yi lafazi ɗaya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Dukan ku wannan ita ce talbiyar ku. Za ku zo ku tsaya a mahalli ɗaya a Arafa, za ku zo ku tsaya a mahalli ɗaya a Muzdalifa, za ku zo Mina, za ku je ku yi jifa a mahalli ɗaya. Ba namiji, ba mace, ba sarki, ba talaka.
Ba bari a ci an ware wasu wani lokaci na musamman a ce wannan na masu kuɗi ne, wannan na talakawa ne, wannan na
Ka gane? Yawa masu kuɗin ku, wannan na malaman ku ne, wa'annan na shugabannin ku ne, wannan duk kowa a wuri ɗaya, martaba ɗaya. Saboda haka wannan zai ƙarfafa ka ne.
Ƙwarai.
Ba za ka je wani addinin naka ne kai kaɗai ba, ko ba za ka je kai kaɗai kake cikinsa ba,
Ba za ka ji wani ba musulmi ba ne.
ko ba za ka je akwai bambanci tsakaninka da wani ba a wannan addinin. Kowa wajibi ne a kansa kamar kai kamar shi. Tashyidan liddin. Haji, falsafar haji shi ne wannan, ita ce ginin addini, tsayuwar addini. Addini kuma yana nuna maka cewa shi na jama'a ne, na al'umma ne, ba na ɗaiɗaiku ba ne ba. Wannan aikin shi zai tabbatar maka da haka. To haji shi tsayuwar tsaye da addini ne, ginin addini ne, tashyidan liddin. Wal adl, adalci kuma. Don me aka ce ku yi adalci?
Ya'muru bil adl. Don me aka ce ku adalci? Ya ce adalci falsafa shine tansiqan lil qulub.
Ƙwarai. Kai, Allahu akbar.
Yau adalci a cikin addinin musulunci ɗamre zukata yake a wuri ɗaya. Sai suke duk suna son juna kuma su kusanci juna kuma su shaƙu da juna.
Salamullahi alaiki ya Zahra.
Yawwa, adalci abin da yake samarwa.
Wato Allah gafarta malam, wannan kalmomi ne wanda an saba jin su nan da can, amma wato irin zirin da jerin da Sayyida Zahra ta yi musu sai mutum ya ji kamar wata sabuwar magana, sabuwar baƙuwar kalma ce.
Fassarar su ta musu da kuma tarjama da ta'awilin take wa kowace kalma. Kamar sabuwar magana aka yi, kamar sabuwar magana, kusa sabuwar koyarwa ce. Wannan ce koyarwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Allah.
Su koyar wannan matar wanda take ci sayyidatu nisa'il alamin.
Gaskiya wanda suka yi ƙoƙarin wato kange mutane daga wannan gida na Sayyida Zahra.
Zai zo nan gaba, zai zo. Kalmar da ta biyo baya kenan. Kalmar da ta biyo bayan wannan. Wal adlu tansiqan lil qulubi. Kasan akwai nasak, shine abu ya bi juna ko haka ko ya zama to a jere. To wannan adalci yake kawo wannan tsarin da tartibi din da daidaituwa, yawa, da kuma shakuwa da kusantar juna.
A tsare da daidaituwa, daidaito.
Amma kuma gaba da wannan abu mamaki ce wa ta'atuna
Allahu akbar.
nizaman lil milla. Wannan shine mahallin shahid na magana kaɗan.
Salamullahi alaiki ya Zahra.
Salamullahi alaiha. Take ce yi mana da'a kuma don kasancewa suna daga cikin rukunin addinin, suna daga cikin addinin.
Ƙwarai.
Ta ce yi mana da'a da biyayya, wannan shi zai kawo tsari da nizami a cikin wannan al'umma ɗin, wannan milla ɗin, wannan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wa alihi wasallam.
In ana so a samu mahallin da yake da tsari da nizami, nizami shine abu ya zama a tsare kamar carbi,
Ƙwarai.
wato a daidaice, munazzam. Munazzam shine akasinsa muba'thar. Abin da yake munazzam shine abin da yake a shirye, akasinsa abin da yake tarwatse.
A tsare.
Ma'ana abin da za a ana so a ga wahda da haɗin kai da tsari, to sai a bin mu. In ana so a ga rashin haɗin kai da rarraba da hauragiya, to shine a akasin rashin bin mu.
Kaga wannan magana ta yi daidai a mahallinta ma.
Daidai mahallinta, bin mu shine tsarin da daidaita na wannan al'umma ɗin, na milla, wannan milla ɗin gaba ɗaya. Wa ta'atuna nizaman lil milla. Yi mana da'a, yi mana biyayya. Wannan shi muke nufi da gidan Azhar, da wannan shi ne muke nufi da Ahlul Baiti, wanda musu da'a wajibi ne. Don me wajibi ne? Saboda shi ne zai kawo nizami da haɗin kai da tsari
A cikin al'umma.
cikin al'umma. Rashin bin su kuma shine rarraba da rashin tsari da faraga da duk abin da ake ciki.
Da wanda muke gani yanzu.
Yawa. Yanzu aka ce ba wani dauri na bin wannan gida ɗin, na wa wannan gida ɗin soyayya sai wannan. Bai isa ba?
Wallahi ya isa.
Cewa bin wannan gida ɗin fitanmu ne daga hauragiya, fitanmu ne daga ɓata, fitanmu ne daga wannan kwamacalar.
Ƙwarai.
Me muke so abin da ya fi wannan? Dan me manzon Allah a lokacin da zai shahada, zai rasu, ya ce da Allah ya tuni bi katfin wadawat aktub lakum kitaban lan tadillu bihi min ba'di. Ku kawo min fata, shine abin rubutu a wannan lokacin, kamar mu ce allo a wannan umma a Hausa misali, ko kuma takarda a yanzu.
Ko takarda yanzu.
Haka ne? Da addawa, wato
Tawada.
tawada, ku kawo min tawada da wannan fata ɗin, in rubuta muku littafi, littafin da ba za ku ɓata daga bayana ba da shi.
In kuka riƙe shi ba za ku ɓata a bayana.
Wanda kuka riƙo da shi ba za ku ɓata ba. Ku da ɓata har abada, ku da rarraba har abada.
Ƙwarai.
Wanda kuka riƙo da shi, ku kawo rubuta muku. A yaƙi a kawo masa ɗin. Aka ce wai Ai rashin zazzaɓi ne ya masa nauyi, ya masa nauyi. Rashin lafiya ne ya masa nauyi.
Ana maganar cewa abin da in kuka riƙe ba za ku ɓata ba, kuna cewa zazzaɓi ya masa yawa.
Shirya al'ummarsa wanda shine muhimmancin abu a wurinsa. Eh, zazzaɓi ya sa ya ci hauragiya.
Subhanallah.
Wannan littafi ɗin za zai wuce wasiya ne ga Ahlul Baiti? Da zai wuce wasiya ne ga wannan gida ɗin? Gashi da aikace yanzu. Mabiya Ahlul Baiti suna cewa da zan da wani wasiyar da zai rubuta da Ahlul Baiti ne.
Su ma wanda suka ce ba za a ba da, wanda suka ce ba za a ba da ɗin ba, su ma sun san hakan suke gudu.
A rubuce duk da ya faɗa a faɗe. Sun haka suke, ake wannan ake gudu. Saboda in aka rubuta wannan su kuma ba su shigo ba a cikin tsarin tafiyar da al'ummar musulunci da al'ummar musulmi. Sai take cewa wa ta'atuna nizaman lil milla wa imamatuna amanan min al furqa. Jagorancinmu
Na'am.
shine kaɗai lamunce muku daga rarraba. Na ɗaya, bin mu shine tsarin ku da nizamin ku. Kuma limancinmu mu zama mu ne shugabanninku, mu ne limaminku. Haka da tafsir da ƙarin bayani da ƙarin bayani cewa wilayar su ake nufi, biyayya ce gare su. Biyayya gare su natijarta da falsafarta da abin da za ta samar shine amanan min alfurqa, shine kaɗai abin da zai lamunce ku daga yin rarraba. Limancinmu, biyayya gare mu, zama mu ne shugabanninku ba wani ba.
Sai da Zahra salamullahi alaiha.
Salamu alaihi. Don me ta sa kanta a ciki? Wai ba mu da limami mace ko? A wani tambaya ne, ba mu da limami mace.
Mahalli ne ya tambaya ƙwarai.
A yau muhallin tambaya ne. Amma ta ce bin mu, ba ta ce bin mijina ba ko bin ‘ya'yana ba, bin mu har da ita a ciki.
Da
Limancin mu har da ita a ciki. A nan ne za ka fahimci inda ima suke cewa mu uwarmu a Zahra hujjar Allah ne a kanmu, mu kuma hujjojin Allah ne a kanku. Amma mu Zahra hujja ce hatta a kanmu, su kansu limamin
su imamai suke faɗa. Wato su imamai da suke 12 wanda muka sani.
12 wanda suke ‘ya'yanta ne da jikanninta
Wato sai da Zahra hujjar Allah ce a kansu.
a kansu,
Sannan su suka zama hujja a kanmu.
a kanmu, ita a gaba take haddasu. Kaga wani makami ne na musamman.
Allah. Ƙwarai.
A nan bata cire kanta ba, wa imamatuna haddani. Can kuma ta ce wa ta'atuna haddani.
Ƙwarai.
Imana da'a nizaman lil milla. A nan kuma wa imamatuna amanan min al furqa. Wal jihad izzan lil islam. Yin jihadi shine kaɗai ɗaukakar musulunci. Me falsafar jihadi? Me hikmar jihadi? Shine ɗaukakar wannan addinin musulunci iya tare da jihadi. Duk lokacin da mutan al'ummar wannan musulunci din za su bar jihadi, to za su wulaƙanta, za su ƙasƙanta.
Ƙwarai.
Ga kuma abin da ke faruwa yanzu a Gaza, a tsakar miliyar kusan mutum miliyar guda 2 na musulmi, wasu 'yan tsirarin da ba su taka suka kai ko miliyan 10 a wani ƙauli ɗin, a wani ƙauli ɗin a su a ƙaulin da suke wa kansu ƙarya miliyan 15.
Na musulmi.
To mu ce ma miliyan 20 ne ma, kai mu ce miliyan 100 ne ma, a gaban miliyar guda 2 wanda ba su kai ko rabin miliyan ba ko kwatan miliyan su ba su kai ba, a kan miliyan 2,000 na musulmi. Zai suna irin wannan cin mutuncin kuma ba wanda ya isa ya ce uffan. Da an kiyaye hakkin jihadi da haka zai faru?
Ina fa.
Kai a mahallan da muke ma da an kiyaye hakkin jihadi da haka za a riƙa mana mu'amala ta wulaƙanci a ƙasashenmu. Daga wani bature iya can tsallaken teku can nesa,
Ya ce ga abin da za a yi.
amma ga yana mulkin inda muke zaune, mulkin ma na Na kama karya, na danniya, na taka karya.
Ƙwarai.
Da zamanin wannan rashin mutunci, mu muka fi yawa, mu muka fi komi, mu muka fi ƙarfi, manyan ƙasar ma a hannunmu suke, masu dukiyar ƙasar ma a hannunmu suke, amma kuma mu ake wulaƙanta, mu ake kashe mu, har abada muke cikin wulaƙanci. So wannan wal jihadu izzan lil islam
To malam, kamar minti 2 ya rage mana.
wa gane wa dhillan li ahli al kufri wan nifaq. Shi kuma jihadi shine zai zama to kaskanci ne da kaskantarwa ga ahalin kafirci da munafurci, inda mutane suna cikin jihadi. Wasabru ma'unatan ala istijabil ajri, haƙuri kuma shine abin da ke taimaka maka wurin ka cika ta samun ladanka. Duk abin da zaka mashi haƙuri shine wannan haƙuri shine taimakonka a wurin cika ta maka ladarka. Wal amru bil ma'ruf maslahatan lil amma, yin amru bil ma'ruf kuma shine maslahar amma, maslahar kowa da kowa, kowa maslahar tana cikin amr bil ma'ruf.
Ta kowa da kowa ce.
Wa birral walidaini wiqayatan min as-sakhat, yi wa iyaye kuma biyayya da da'a shine zai kiyaye ka daga fushin Allah.
Ƙwarai.
To rashin yi wa iyaye da'a wannan iya sa mutum ya iya fadawa cikin fushin Allah, sakhat. Ko baka ba? Wasilatul arhami mansa'atun fil umri, sada zumunci na dangi, wannan shi yakan ƙara wa mutum rayuwa, tsawon rayuwa a duniya.
Tsawon rayuwa.
Wa munammatan lil adadi, kuma zai ƙara wa mutum adadin gidansa, wato ƴaƴa kenan, ƙaruwa zai sa mutum samu ƙaruwa.
Wato za a samu arzikin yawaita.
Yawwa, na ɗaya yin wannan silatul arham ɗin zai ƙara maka shekaru a duniya, zai ƙara maka rayuwarka da sa da albarka da sauransu, kuma yakan ƙara adadi. Adadin an bashi mutlaqi, ba a ci adadin kawai ƴaƴa ba ko adadin kuɗi ba, amma dai ƙara maka adadi zai.
To malam, lokaci da muke da shi ya ƙare.
To ala kulli halin ya ƙara tana ta ci gaba da irin faɗin ahkam ɗin addini gaba da kuma kowanne hukunci meye falsafarsa, meye hikimarsa. Wannan akwai ilimin da ya wuce wannan?
Lallai babu.
Ilimi na bayan ƙasa akwai ilimin da ya wuce na koyarwar addini
Wallahi babu malam, ƙwarai.
wanda na ƙaruwar mutum duniyarsa da lahirarsa. Duk wani ilimi za ka iya cewa na duniya to ƙaruwar duniya ne a cikinsa, wannan lahira ne kawai ƙaruwar lahira ne a cikinsa.
Ƙwarai.
Wannan ilimin ƙaruwar duniyarka da lahirarka ne, tunda akwai ƙaruwar rayuwarka, akwai ƙaruwar adadinka, akwai ƙarin arzikinka da rashin sarwacewarsa, yawwa rashin sacewa,
Ƙwarai. Hatta wayewar mutum cewa yanzu kai kana yin wasu ayyuka
saboda suna da natija irin kaza da kaza.
suna, ka san abin da kai mutum yana abin da yake ya san abin da yake.
Ya sa abin da yake yi.
To malam, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka alkhairi ya ƙara hasken makaranta mai da ku gida lafiya.
Insha Allah.
Jama'a masu kallon masu girma, kamar yadda aka gani lokacin da kaɗai mana ya ƙare, za mu dakata a nan. Sai dai fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu amfana daga abin da muka ji daga wato cikin huɗuba ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Allah ya ƙara mana biyayya da ƙauna a gare ta da 'ya'yanta da mijinta da kuma mahaifinta. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a ceton su ranar gobe kiyama. Muna godiya kasance ku da mu a cikin shirin har zo ƙarshe. Da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu a tashar Alwilaya TV Hausa a dukkanin shirye-shiryenta. Mu haɗa a wani shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.